Baka yadda ba, za ka gane cewa son rai. Bari ne kunna kawai, ba zan ma yi magana ba yau. Yau ba zan magana ba. Wata magana ce sai zan ɗauko ta biyunta. Wannan magana ta farko nake so ka riƙe ta, ka gane ta da kyau, sannan in ma ta biyun, in ɗauko ma ta biyu.
Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren dan bid'a. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi dan bid'an da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi.
To yanzu lalatacce mashayin giya a kira shi mazance na son Allah? To kaga yanzu wannan shi yayi wannan magana, ka san wanda yake nufi da dan bid'a ko? Dan dariƙa shi yake nufi cewa lalataccen ahlus sunna ya faɗi kowane irin laifi, ya ce mai yin irin wannan laifin, ya ce gara shi da dan bid'an da yake kwana sallah yake wuni azumi. Eh?
Haka yake.
Kaga dai kalmar da ya faɗi ko? To amma da ya zama yana so kuma ya jawo hankalin gwamna dan yayi auren zawarawa, to kuma bari ka ji yadda labarin yake.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mai taimakawa bazawara ya fi wanda ya kwana yana sallah ya wuni yana azumi. Ya fi wanda ya tafi jihadi, ya fi wanda ya tafi jihadi bai dawo da komai ba.
To yanzu wancan dalilin bai shiga ƙungiyar shi ba, ya ce gara kowane irin lalatacce a kan shi. Wannan shi kuma ba lallai sai ya shiga ƙungiyar shi ba, inda zai taimaka ma bazawara, saboda wajen hidimar taimaka ma bazawara nan zai hidana shi.
Ƙwarai ko, haka yake.
Ina fata an gane. Ya kamata ka gane abun kawai son rai ne.
Son rai ne.
Kawai duk abin da ake so sai a nemo mai hadisin shi, abin da ba a so kuma sai a nemo hadisin kore shi.
Ƙwarai ko.
Yanzu nan kaga shi dan dariƙa bai yi laifin komi ba, kawai saboda bai shiga ƙungiya ba aka ce gara lalataccen kowane irin ahlus sunna da shi. Kai bari ku sake jin magana ta farko.
Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren dan bid'a. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi dan bid'an da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi.
To saboda Allah ba sai ka je makaranta ka gane ƙarya kai. Billahi ba sai ka je makaranta ba, haka kawai ma za ka iya gane cewa wannan abun da ji ƙarya ne. Yanzu kuma wannan abun a aikace ka ɗauka, yanzu sai aka ce maka wannan hanya ce, a hanyar nan akwai ɗan fashi da makami, amma kuma wannan hanyar shi kuma akwai ɗan bid'a ya wanda suka kira su ne yan bid'a, a ce yan dariƙa ba su suke ce yan bid'a ba, sai a ce to wannan hanyar yan bid'a suna nan suna maulidi, wannan hanyar kuma akwai yan fashi, wacce zaka bi ciki?
Ta yi maulidi.
To me yasa kuma ka ce wancan yafi?
Ƙwarai ko.
Son rai ne kawai, kaka ɗauka wani abu, wallahi son rai ne.
Son rai ne.
Duk abin da ba nasu ba, wannan abin to ba su yarda da shi ba. Allah rama.
Mashayin giya ai bai da hankali.
Ha, mashayin giya yanzu ma bari mu tai na kan layi. Barka da shigowa.